Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Barakatuhu ya ikhwani muslimina. Ta yau ma dai mun dawo cin ba da gudunmawa daga ɗan uwanku Ishaqa mai annabi ya salam. Wannan channel ta mai albarka Ya Salam TV, wanta ƙaurin suna wajen ba da gudunmawa da kuma dukkanin lafiyarmu da treating ɗin jikinmu baki ɗaya. To yau ma dai akan abubuwan da suka fi tasirantuwa ga lafiyoyinmu da jikunanmu shine dai muka dawo a kai. Akwai matsalolin da sukan iya sawa rashin daɗewa wajen mu'amala ta aure ko kuma rashin ƙarfi. To insha Allahu yau dai ta zo ƙarshen matsala ne in dai an bi abin da muka faɗa. To a yi ƙoƙari a jarraba kuma a yi ƙoƙari a kiyaye wasu abubuwa daban-daban. Ina ba da shawara a rage shan ruwan sanyi ko kuma yawan wanka da ruwan sanyi ko yawan mu'amala da ruwan sanyi. To dukkanin wa'annan sukan iya tasirantuwa ga lafiyar jikinka har ka ji kana samun wannan matsalolin da ake samu. Fatan dai kuna fahimtar abin da muka faɗa. Amma insha Allahu ka yi ƙoƙari ka bi wannan fa'idar da muka faɗa. In dai rashin ƙarfi ne ko kuma saurin inzali ne, to insha Allahu za a samu canji a kai 100% fiye da yadda ake tunani. Muna kuma fatan Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya kuma ya ba mu sa'a akan wannan abubuwan. To shi sanyi ciwo ne da kamar za a ce mutane ba sa iya rabuwa da shi ko kuma ba warkewa da shi, sai dai a ta samun rigakafi. Aka rage tasirantuwa ga shi a jikin ɗan adam. Amma insha Allahu ka bi hanyar process ɗin da ake bi na kiyaye lafiyarka, za ka ji daɗin jikinka kuma za ka samu lafiya kan ƙarfin mu'amala ta aure da sauransu da kuma kuzari da kuma rage ɗaukewar sha'awa. To duk wannan yana iya magantuwa akan wannan abubuwa biyu zuwa uku insha Allahu. To abubuwan da za ka nema ga su abubuwa ne guda biyu ko kuma mu ce guda uku ko mu ce guda huɗu. Duk sukan iya zamantowa haka yanayin abin da za ka yi mu'amala da shi. Kamar na saurin ɗaukewar sha'awa ko kuma ai saurin kawowa, saurin inzali. To ga abin da za ka nema na farko, za ka samu namijin goro garinsa, sai citta garinta, sai zuma ko kuma ka samu madara. Ko dai abin mamaki ka san ita namijin goro dai ba a samun garinta, sai dai ka sai ɗanyensa ka shanya shi ya bushe, sai ka daka shi. Citta kuwa dama akwai busasshiya ta, sai ka sai ta ka daka ta, sai ka ajiye ta a gefe. In ka samu citta kamar cokali guda, sai ka samu, a'a, ka samu namijin goro kamar cokali guda, sai ka samu citta kamar rabin cokali, sai ka zuba ta a cikin wannan madara ɗin, sai ka gauraya, sai ka sha. Bai wuce saura minti 30 ba a mu'amala ta aure in dai akan wannan matsala ce. Rashin saurin kawowa, saurin release, saurin inzali. To in dai wannan ne in Allah da za ki bani labari. Sannan kuma ƙarfi ne kake da shi, zuma za ka samu, ka samu teaspoon namijin goro, ka samu citta kwata ɗinsa, sai ka zuba, sai ka gauraya, ita ma sai ka sha. Wannan magani ɗaya ne amma saɓanin abin haɗinsa ya ba da fa'ida biyu. To shi ma sai ka biya wani labari. Da fatan dai an ji kuma za a yi ƙoƙari a jarraba. Wannan shi ne fa'idar mu ta yau kuma ita ce gudunmawar da zan bayar a yau. Sai dai muna ba da mutane shawara ga dukkanin wanda ke buƙatar kayan mu zai kira phone number ɗin da muke da ita kai tsaye domin ya sami kuma text message, saboda kusa da kasa sun ɗan yawa, sai ma reply mu kira ka daga baya. Sannan kuma kana da wata matsaloli bayan wannan, za ka tuntuɓar mu insha Allahu. Za mu sanar da kai in ma da ilimi a kai, in ba mu da shi kuma za mu haɗa ka da wa'ansu da muka sani ba sa da ilimi a kai domin su ƙara maka fa'ida da haske. Haka zalika kuma wanda yake tambaya zai yi mata a comment section ko kuma shiga description ɗin mai danna akan link ɗinmu na group na Telegram, zai yi tambaya ita a take a lokacin za mu amsa masa shi insha Allahu. Sannan kuma akwai link ɗinmu ko ka tura Facebook ko WhatsApp ko Instagram, duka social media ka isa share ɗinsa domin 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Inda Allah sanar da mu kai ma ka sanar da wasu domin su ma su amfana. Kar ka manta da yin subscribe da yin like da share da tura wa abokan arziki baki ɗaya.
Sannan da yawa Annabi Rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.